Tarihi an tsaya ga tarihi, in ka zo ga maharba can suna
San Gozaki. Idan kai batun maharba ne.
An san Gozaki ba.
Malam, idan dai kana batun maharba.
An san Gozaki ba wai ba.
Manoma na gargajiya.
An san Gozaki ba.
Ko batun manoma, malam, in za ka yi.
An san Gozaki ba wai ba. Bagon gulbi, sarkin Gozaki mai noma.
Mun iya aikin nan kowanne, Allah ya taimake mu, mun samu kowanne, mun samu daidai gwargwado. Mun iya aiki wanda za mu yi wa Allah bautar shi, kuma mun iya yadda za mu yi maci da jama'ar da Allah ya bamu muka tara. Wannan kuma ma ga ta idan ka ya gani, wannan mun iya wannan, ga ta fili ni da kai.
Yanzu akalla kana da shekara nawa a duniya?
To, ai fa nan za a yi ta saboda ba dan boko ba. To, amma dai ina kyautata zaton ko yanzu zan samu kusan shekara 80.
A duniya?
Lallai.
Ɗaya daga cikin waɗanda Allah ya ɗauka a wannan gida ta hanyar wannan kiɗan kotso shine Audu yan biyu Sabuwar Ƙasa, wanda ya yi fice musamman a yawancin garuruwan da ke ƙasar nan tamu ta arewacin Najeriya.
Gaskiya.
Me za ka ce kan alaƙarka da dangantakarka da shi da kuma irin yadda ya yi rayuwarsa a matsayin shi na mawaƙi?
To, malam, na gode, alhamdulillah. Ƙanina ne, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, ba shi ma yake bina ba, Alhaji Ahmadu ke bina, daga nan sai shi. To, kamar yadda nake gaya ma, babana bai cutar da ni ba, ya kai ni gurin almajirai. Muna tafiya tun baban nawa na da rai, tun yana da rai baban namu kenan, ni da shi. Irin ɗan ansan nan da mawaƙa ke yi, kamar yadda wannan yake ansa yana ɗan yi. To, har sai a ce Alhaji Audun ya tashi ya yi, babanmu ya zauna. Ni kuma wan shi ne nake, sai na riƙa taimaka mai saboda na san abin daga Allah yake. Ka ji dalilin a sasassa ya wuce da ni tun a wancan lokaci, ya wuce da ni maganar waƙa. Amma maganar waƙa ni da shi kan kankan muke, kusan ma ce na ɗan ɗara saboda na girme shi, na san wata kalmar da shi bai santa ba. To, amma Allah da ikonsa sai ya ɗaukaka shi, ya assasa shi fiye da ni da ma babanmu. Allah ya mai arzikin haka. Duk inda muka tafi mu kuma yawan mawaƙa ba za mu matsala ba, kaji.
To yanzu me
Kuma lallai lallai ni da shi, malam, wallahi tallahi na ji daɗin shi, ya ji daɗi na, saboda ba wani problem tsakanina da shi. Domin zai hidima ko ta wajen shi ce, wani sa'in sai ya zo gurin uwar gidana, wai ina wani ya tafi? Ta ce mai ga inda ya tafi, sannan ya je aiwatar da ta wajen nashi. Mai yiwuwa ma sai ya aiwatar da ta waje na tukun in ya da ita, sannan ya tafi tashi.